Assalamu alaikum. So a wanga bidiyo ina son in ɗan yi clarifying ɗin wasu abubuwa da ke faruwa game da Bitcoin. So Bitcoin, kamar yadda kuka sani, wasu suna participating ga airdrop ɗinsu, wasu ba su participating ga airdrop ɗin. Don ba influencers da yawa ma sun ka hidda ads ko sun ka yi advertising ɗin Bitcoin ɗin gaba. So Bitcoin sun ƙare pre-sale ɗinsu kamar yadda kuke gani a nan. Sun ƙare pre-sale ɗinsu under 12 hours, sun saida 10% ɗin token ɗinsu. So bayan sun saida token ɗinsu, abin da kowa ke jira shine ya ji an ce mini app user allocation. Don ga white paper ba su sa allocation ɗin ‘yan waɗanda ke aiki da mini app, current mini app ɗinsu ba, ba su sa allocation ɗin wa'annan ba. So abin da kowa ya jira shine dama in an ƙare pre-sale ɗinsu za su hidda mini app allocation. Amma har yanzu kun ga babu maganan mini app allocation. Kawai sun yi shiru da maganan mini app ɗin. So currently idan kun duba cikin da kun bi post ɗinsu na Twitter ɗaya biyu, za ku cimma wani ya yi tambaya ya maganan waɗanda ke da mini app. So bari ma mu je cikin abin ga. Kun gani, "Did you abandon your Telegram community?" Kun ga babu reply. So ko ga wasu post ɗin da kun gani, "TG Grinders, are we going to have airdrop allocation?" Babu maganan, babu respond daga team, babu respond daga ƙilan cikin waɗanda ke founders ɗin project ɗin. Kawai sun hita batun mutane. So ƙasa kuma za ku cimma ƙilan compliant ne na waɗanda sun ka je wajen sayen token ɗin ga TokenFi ba su samu sun siye ba. Kamar ga post ɗin ga za ku cimma waɗanda ke magana sun je saye ba su an rubuta musu kuma already Bitcoin sun ce guaranteed in ka yi staking ɗin token ɗinka, Flokin ka a TokenFi, automatically kuna da guarantee ɗin allocation. Amma currently 10% ɗin da sun ka hidda na allocation ma na pre-sale bai isa ba. So abin da ke ɗaure mini kai shine, bari mu je ga white paper ɗinsu. Kun gan ko ga white paper ɗinsu, total supply ɗinsu 1 billion. Floki ecosystem sun ka ce za su yi airdropping ma 35%, whopping 35% ma Floki ecosystem. Amma ga ƙasan Floki ecosystem ɗin sun rubuta 27% za su yi allocating ma on-chain holders na Floki, sannan kuma waɗanda ke da support, ke ga supported exchanges, waɗanda sun ka holding Floki ga supported exchanges. Akwai 4% wanda sun ce za su allocating ma, za su yi airdropping ma token holders on chain. So 4% idan kun duba ba su yi specifying na mini app users ne za su yi airdropping ma wanga, duk da dai yana subheading ɗin under Floki. Mini app users ne za su yi airdropping ma? A'a, ba mini app users ba ne, wasu ne waɗanga daban. Don idan kun duba waɗanga 27% ɗin ga goes to on-chain Floki holders da ke ga on-chain da kuma waɗanda ke da shi ga wallet da kuma waɗanda ke da shi ga exchanger. Amma 4% ɗin ga ina zai je? To ni abin da nake tunani shine ƙilan 4% ɗin ga shine zai je ma mini app users, while 0. While 4% ɗin ga da ke ƙasa zai je ma bot, trading bot ɗin Floki, don Floki na da wani trading bot. So zai je ma trading bot users ɗin Floki. Ƙasa akwai 2% na ecosystem na CAT, waɗanda ke da CAT. CAT ecosystem na da 2%. Sannan fundraising round shine wanda ya faru ga TokenFi, wato daga on 9th zuwa 10 yau kenan, wanda an ka sai suwa within 12 hours 10% ɗin token ɗinsu na total supply ɗinsu gaba ɗaya shine sun kai fundraising da shi kuma an saida shi. So ƙasa idan kun duba babu wani magana ga white paper ɗinsu. Already mun riga mun san ga 25% na liquidity, foundation na da 10% wanda za ka cimma kullalle ne dama. Treasury na da 10%, za ka cimma an kulle shi on TGE, za ka cimma yana da lock da linear unlock. While community growth ɗin ga shine Na distribution dama ma, let's say, airdrop hakan ga. In suna son su yi airdropping don su jawo more users, za su yi aiki da community growth token ɗin ga su yi distributing ma mutane. While 5% ɗin ga ba na mini app ba ne, 5% ɗin market makers ne waɗanda za su yi aiki da shi ga kasuwa kamar ga exchanges, don ya zama ko da yaushe akwai activity bisa chain ɗin na saye da saisuwa. So za su yi aiki da 5% wajen tabbatawa cewa ko da yaushe akwai liquidity na trading in and out cikin token ɗin, both ga DEX da kuma centralized exchanges. So kun ga abin da sun kai expecting su yi raising daga TokenFi, wancan trade saidawa presale ɗin da sun kai kenan jiya, 1.25 million sun kai raising jiyan nan, while TGE price ɗinsu, expected TGE price, gashi nan 0.0125 shine expected TGE price ɗinsu. Launch date na pre-sale on 6 ne, dama sun kai adjusting ɗin shi zuwa on 9th ina ganin ko kagan subjected to change. So TGE date yau ne, on 9 ya kamata a TGE. So pre-sale ɗin ya zo ya gurgusa ya zama on 9, 9 and 10. TGE ɗin ba su yi announcement ba dai tukun. So idan kun duba ƙasa, babu wani details na okay ga allocation ɗin 'yan mini app. So amma still kar ku yi ignoring ɗin project ɗin, ku ci gaba da participating, don akwai high expectation na cewa dole dole za su yi rewarding ɗin mini app users ɗinsu. Amma akwai dalilin da ya sa sun kai ignoring ɗin mini app users ɗinsu. Dalilin farko, abin da nake tunani shine tunda za su yi pre-sale, shi ya sa sun ka hita batun maganan airdrop. Don akwai waɗanda har dai in kuɗi zai zo daga community ne, akwai waɗanda za ka cimma in sun ka gane cewa akwai airdrop, waɗanda za a yi ma airdropping, za ka cimma ba su participating ga pre-sale ɗin nan. Dalili ko shine babu mai son ya je ya yi participating ga pre-sale, tunda dama ba 100% ne za ka cimma an yi unlocking daga ga TGE ba in ka yi participating ga pre-sale. So babu mai son ya je ya faɗa cikin project ya siye, while waɗanda sun ka samu ta airdrop su zo su yi dumping mishi, zai zama ya zama holder na ƙarfi da yaji kenan, don dole sai ya jira token ɗin ya ƙara tashi kamin ya ce ya samu riba. So irin waɗannan, in kaman ga institution ne, yana da sauƙi a yi distribution, amma in community ne za su yi participating ga most part of the pre-sale, za ka cimma ba su participating in sun ji akwai airdrop mai yawa. So balle ga meme coin, in akwai airdrop mai yawa, babu mai participating ga pre-sale directly sai ya tabbata cewa akwai wajen hita. So shi yasa ina ganin ba su yi announcement ɗin nan ba. Ko yanzu idan kun duba, akwai wani DappRadar sun yi selecting ɗinsu ga DApp launch program ɗinsu. So still akwai abubuwan da ke zuwa. So mini app users ɗin kawai sun hita batun mini apps ɗin ne tukun. Ba su yi maganan su ba don akwai wasu goals ɗin da ke gabansu, amma idan an ƙare, definitely za su zo su yi distribution ma waɗanda ke participating ga mini app. Wannan shi ne dai abin da muke zato. So in kuna participating ga mini app, ku ci gaba da yi kawai, regardless ku yi ta participating. Kuma me ya faɗo, za mu gan zuwa gaba in an yi launching ɗin token ɗin fully, dole za mu ji me za su faɗi ma waɗanda ke aiki da mini app. So kamar yadda kuka gani, ko ga mini app ɗinsu har yanzu ga akwai task. Kun gan ga tasks ɗin da ke ga mini app, which indicate that ba wai sun mance da maganar mini app users ɗin ba ne, tunda har yanzu ‘yan mini apps ɗin ai ake bi su je su yi liking da sauransu. So har yanzu ba su mance da mini app ɗin ba, akwai mini app rewards wanda zai zo. Kawai dai lokacin da zai zo ne, sannan sun ƙi maganan su yi identifying cewa okay, ga allocation na ‘yan mini app shi ne.